A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Ƙwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mai.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi, gida.
Abban Nabila, garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari, ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba, babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka Za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store za ka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Ƙwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Na tabbata Dr. Muktar zai yi muku bayani daki-daki domin yana ɗaya daga cikin hematologist da muka yarda da su. Gare ka, Doctor.
Mai nasara, Dr. Asiya ta yi min bayanin irin matsalar da kuke tattare da ita. Kuma ta ma sanar da ni cewar ta faɗa muku cewar za ku iya ci gaba da rayuwa a haka har Allah ya ba ku haihuwa. To amma madan ta nuna bata amincewa.
Yeah, of course. Yeah, of course, na faɗa musu. Na faɗa musu cewa akwai possibility haihuwa ga masu ɗauke da ciwon sikila.
Ƙwarai da gaske.
Saboda carriers is 1 in 4 bed ko kuma 25%. Amma kuma ita babban abin da take tsoro, bari ta faɗa da kanta.
Idan aka yi haihuwa, akwai possibility duka yaran za su zo da ciwo ko?
Eh, kuma za a iya samun wasu su zo da lafiya a cikinsu. Misali, ɗaya daga ciki zai iya zuwa ya zama AA ne, kin ga mai lafiya ne kenan. Wani kuma zai iya zuwa a matsayin SS, kin ga mara lafiya ne. Sannan kuma za a iya samun wani daga ciki ya zama AS ne, wato kamar yadda kuke, kin ga shi ma zai iya rayuwa.
Ka gani ko? Duk magana is under probability. To idan har yaran za su zo da ciwo, me amfanin haihuwa?
Wanda ɗan saurara tukuna a gama bayanin, watakila akwai wata mafitar.
Ƙwarai kuwa, mai nasara, yanzu an samu ci gaba, kuma a yanzu za a iya yin prenatal screening.
Me kenan wannan?
Kai ka jira yallaɓai. Zai maka bayani dalla-dalla, shi yasa na gayyato ku nan.
Hanya ce da ake jira har lokacin da mace ta samu juna biyu, sai a duba fetus ɗinta, wato ɗan tayin da yake cikinta. Idan aka ga yana ɗauke da rashin lafiyar, to sai a cire shi domin a samu mai lafiya.
Idan kuma aka zubar da cikin, aka sake ɗaukan wani shi ma ya zo da ciwon fa?
Eh, shi ma za a iya zubar da shi. Abin da yasa za a iya zubarwa shine domin zai iya yiwuwa a dace. Ke tabbas ma idan aka yi na ɗaya na biyu, to za a dace a samu mai lafiya.
To amma kaman a wata nawa ne ake iya zubar da ciki?
Eh, yakan fara to daga sati 15 Zuwa 22.
Subhanallah. Wata 4 fa kenan. A wata 4 ake busa ma ɗa rai a addinance.
To amma kika duba ai lissafin bai kai wata 4 ba, Maryam.
Ni ba zan iya ba wallahi. In har ciki ya samu sati ɗaya ba zan iya kisa fa kenan, ba zan iya zubar da ciki na ba.
Ni ma dai hankali na bai kwanta akan wannan magana ba.
A'a no, mai nasara, ai za a iya magance wannan matsalar through in vitro fertilization.
You can explain to them.
To abin da ake nufi, mai nasara, shine kamar yadda ake cirewa mace ko namiji wanda ba sa iya haihuwa, ake cire ƙwayan da ke jikinsu a yi fertilizing ɗin wannan abin da aka cire ɗin. To kuma za a iya cire naku a duba a ga mai lafiya, in ya so sai a rene shi kuma ya zama an samu abin da ake so. Ai ina ganin ɗin za ku iya juriya ku jarraba, domin ko da an samu da matsalar za a iya samun wasu magunguna masu ƙarfi da kuma tsada da za a iya amfani da su wajen magancewa.
Na gane, to bari in dai muka yi shawara dai da halin da ake ciki dai za mu ga insha Allah.
Baby, akan me za mu ta kewaye-kewaye ga hanya mafi sauƙi da muke da shi? Eh? I don't understand, ana magana wai mu yi other method, idan yaro ya kai sati 15, sati 22 a zubar da shi. Allah zai fushi da mu, babu musulmin ƙwaran da zai yi wannan abu.
To mu gwada in vitro fertilization ɗin mana, a zaɓi ƙwayoyin haihuwanki masu kyau.
Sai a dasa yaron a waje?
To ai ke da kanki za ki haifa.
Addinin fa ya ba mu hanyoyi mafi sauƙi. To a bar shi ma, na yadda an dasa ɗin. Kullum fa za mu zauna cikin zato ne da kokwanto, za su zo da lafiya ba za su zo da lafiya ba fa hannu. Think about it, it's stressful. Bayan kuma kana da daman da za ka yi mace ɗaya, biyu, uku har huɗu su zo su haifi 'ya'yan nan kamar yadda mu ma muka zo duniyan nan, 'ya'yanmu su zo duniya a haka. Ba amma wani a sa a kwalba a zubar, it's too much. Dan Allah ni dai ka goyi bayan shawarata, please.
Maryam.
Na'am.
Ni wallahi na rasa ma me zan ce miki.
Ni dai kawai ka goyi bayan shawarata, kada mu zo mu yi abin da Allah zai yi fushi da mu.
Yau dai ciyaman watakila ba zai je ofis ba.
Wai har yanzu bai kira ka ba ne?
Bai kira ni ba, kuma ya ce sai ya je zai kira.
To, gashi kuma har kusan la'asar yanzu fa. Kuma Awwal ne kaɗai ya je ofis yau. Ina ga kuma sai dai gobe za a je a gabatar da ku gaskiya.
To, Allah ya kai mu, yau da gobe ai kusan duk ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Kaga Nura, kaga kanwar mu fa ta samu wajen zama.
Kai, amma yarinyar nan fa ba ta da hankali. Ya ta fito cikin mutane tana shan abu.
A'a ya Nura, bai kamata ka mata magana ba, dan Allah ka bari sai daga baya. Kai haƙuri.
Faruk, da Allah ka ƙyale shi. Wannan yarinyar ɗabi'a ce mai kyau ta zo gaban mutane tana shan abu.
Koma ciki. Ki koma ciki nake.
Ai yarinya ce, har yanzu da sauran ƙuruciya a jikinta.
Ba wani maganan ƙuruciya, kawai son a sani ne. Wato Nura, billahi allazi la ilaha illa huwa, da gidanku da akwai kuɗi, wannan yarinyar da kake gani, wannan yarinyar wallahi azim sai ta nemo mai mata wanka.
Aka ƙyale ta kawai. Dole ma sai ta koma gida.
A kan me? Kai ka ce ta zauna? Ku rabu da yarinyar nan fa, ji daɗin ta yadda take so. Nan fa gidan gidan kowa ne. A ci a sha a miƙa ƙafa. Ko ba haka ba ne ya faru?
Karima kenan.
So, let me introduce to you our new deputy CEO of AA Investment, Mrs. Mariam Adam.
Thank you.
Ah, bismillah. Ka zauna.
Congratulations ranki da dai, Allah ta yi riko.
Allah ya taya riko.
Amin, Lawal, ya kamata ka rage wannan rasinawar don Allah a bashi.
Manaja, waɗannan su ne sababbin ma'aikatanka. Wancan sunan shi Zubairu Aliyu Rangila.
Kai ne za ka ci gaba da kula da duk motocin kamfani. Ofisinka yana ƙarƙashin kulawan Faruk. Shi kuma wannan Nura Muhammad. Shi ne sabon storekeeper ɗinmu. Ofisinka yana ƙarƙashin kulawan Awwal ne. So zuwa anjima insha Allahu manaja zai zaunar da ku, zai muku dukkan bayanin da ya kamata, sanar da ku ayyukanku da kuma adadin albashinku. Idan kun amince sai ku saka hannu a cikin takardar yarjejeniya.
Ai aikinka ko ba biya za mu yi.
Ƙwarai kuwa.
A'a Nura, ni ma aikin da nake ai ba kyauta nake yi ba. Ina aiki ne ni ma saboda in samu wani abu. So kuma bisa ƙa'ida ya kamata a ce ina biyan ma'aikata na hakkinsu saboda ni ma business na ya ci gaba da samun albarka. So ina ga kowa zai iya tafiya yanzu.
Masha Allah.
Hello, Diji. To ya ake ciki? Sorry da Allah, give me a moment, I will get back to you. Thank you.
Na ga alamun kana ƙoƙarin ɗauke hankalina a kan batun da ka san yana da muhimmanci.
Menene kenan, wani batu?
Ka manta? Ni gaskiya ka daina kashe min gwiwa akan wannan batun auren naka, ya kake haka?
Wai kan ba mun tsaya akan kira kiran matar da zan aura ba?
Haka ne, amma kai ma sai ka taya ni sa ido saboda ka fi ni sanin irin macen da kake so.
Yanzu idan kika bar ni, kika ce in nemo irin macen da nake so. Kin ga ya zama dole kenan a gare ni in sake ɓadda kama in shiga uwa duniya. Shekara da shekaru na san ba lallai in samo mace irin ki ba.
Kuma ba zan so ka sha wahala ba, zan taya ka.
A wanda dalilin ne zai sa a canja lokaci? Babu wani dalili da zai sa ɗaga har da sati 2. So kuke mutane su riƙa gutsuri tsoma su faɗa dalilin da ba shi ne ba?
Ya akwai matsala ne. Ina ganin akwai mutanen da suke so su zuga Asiya su canza mata tunaninta.
To idan haka ne, menene abin tsoro a ciki? A jira lokaci yayi, idan kuma ta canja shikenan. Daman ba san Mujahid ɗin take ba, dole a kai mata.
A'a Anti Munira, wallahi tana son sa, ba wanda ya mata dole, ita ta amsa da kanta tana son sa.
Kunga, ku saurara, ya isa haka. Babu dalilin da zai sa mu ɗaga lokaci. Domin idan mun ɗaga lokacin, wasu ba za su samu damar halartar ɗaurin auren ba.
Yaya, ai yawan tarin mutane ba shi ba ne ɗaura aure. Idan shi fa aure in aka samu koda mutum biyu ne suka zama shaidu, ana iya ɗaurawa. Biki ko daga baya sai a yi.
Kin ga Laila, ni ban ga abin gaggawa ba. Lokacin da muka sa ba wanda zai canja shi. Don haka kawai a haƙura.
To shi kenan, yaya ni dama shawara ce na kawo.
Kamar yadda kuke gani nan ne ofis ɗinku. Gashi nan kowane da teburinsa. Malam Nura, za ka yi aiki ne tare da Awal. Kai kuma Rangila za ka yi aiki ne tare da Faruk.
To amma duk a nan wurin aikin zai ƙare?
A'a, Rangila. Aikinka a nan kamfani shine duk wasu motoci da suka samu matsala Ko motar ta samu matsala, direban motan zai zo ya same ka, zai gaya maka abin da yake damun mota da kuma abin da mota take buƙata. Kai kuma za ka rubuta a rubuce, za ka kawo ofishina. Daga ofishina in na duba, ni kuma zan tura ma DAF, shine zai approving kuɗi a baka ka bawa direba a je a gyara mota. Idan ma mota mutuwa ta yi ko wani abu, kai za su zo su samu su gayawa a nan ofis ɗinka, sannan kai kuma ka zo ka gaya min, ni ma in tura abun gaba. Shine aikin da za ka yi.
Alhamdulillah. Rangila, wannan dama layinka ne, a layin kake.
Tabbas. An ajiye ƙwarya a gurbinta. Don ku ina tabbatar maka da mota ko ƙararta na ji, nakan iya gane me yake damunta. Na shafe shekara 10 ina harkar kanikanci. Na ƙara shafe wata gomar ina harkar safaya part kafin jari na ya zo kare.
Yanzu na tabbatar cewa lallai za ka yi amfani a kamfanin nan.
Ina tabbatar maka da duk wani ƙarfe a jikin mota, na san mai kyau, na san mara kyau.
Masha Allah.
Na san Belgium, na san na Kwatano, kuma na san jabu, na san original.
Malam Nura, za mu je sto, zan kuma nuna maka yadda sto yake. Shigarwa da fitarwa duka kai za kana rubutawa. Sannan you have to be very careful saboda store ɗin nan yana ɗauke da abubuwa masu daraja, masu kuɗin gaske. Dama wuri ne da wanda sai mai amana za a danka masa wannan guri.
Insha Allah zan kula. Allah kuma ya ba mu ikon riƙe amanar da aka ba mu.
Amin ya hayyu ya qayyum. A yawa, sai kuma ina ganin gaba ɗayan mu amintattun ciyaman ne. Ya kamata dama ina ta ƙoƙarin samun irin wannan lokacin, ya kamata mu zauna mu ga ta ina za mu ba mu ciyaman shawara da kuma yadda za a ke ɗebe masa kewa duba da irin halin da yake ciki. Dukan ku riga da kun san ciyaman yana cikin wani hali na jarabawa da dole sai an taya shi da addu'a da kuma ba shi shawarwari da kuma yi masa abubuwan da za su ke mantar masa da damuwoyin da suke tattare da shi.
Wannan gaskiya ne, Awal. Domin kuwa MD tabbas yana buƙatar mashawarta a kusa da shi.
Mafi girman matsalan da ciyaman yake ciki da Anti Maryam shine irin takunkumi da ƙwayoyin cutar sikila ta yi musu. Har hakan ya sa sun yadda sun zauna sun yi shawara, sun yadda cewa su za su zauna a haka ma ba tare da sun aihu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, a wani ɓangare kuma dai sun yi ƙoƙari wurin neman matan da MD zai aura. Sa'an nan a halin da ake ciki yanzu dukkansu sun yarda da cewa ya ƙara aure. Amma dukan mu nan kun san da cewa ba kowace mata ne ciyaman zai aura ba. Dole sai an samu mace mai hankali, mai tsantsaini da kuma wacce ba za ta ba su matsala a zamantakewansu da Anti Maryam ba.
Ƙwarai kuwa.
Duk kun san abubuwan da suka faru.
Ƙwarai kuwa.
Sun yi ƙoƙarin neman auren Dr. Asiya, amma kuma abun ya ci tura. Dr. Asiya already an yi mata baiko da wani ɗan uwanta, wanda kuma wannan bawan Allah yana da matuƙar daraja a wannan dangin nasu. Sannan yana da tarihin da ba zai goge a zuciyar mahaifiyar Dr. Asiya ba. Babu yadda za a yi Dr. Asiya ba ta aure shi ba.
Hajiya Laila, na lura yaron nan bakar wahala yake sha gurin Hasiya. Wallahi ba ta ƙaunar Mujahid ba.
A'a, Anti Munira, to idan ma har ba ta ƙaunarsa, ai ko dole ta koyi son sa. Dan ni yanzu burina Mujahid ya samu abin da yake so a rayuwarsa.
Ba ta ganin kyau mu raba su. Ni fa wallahi ina son ɗana. Ba na son abin da zai taɓa masa zuciya.
Haihuwarsa kawai kika yi, Anti Munira, amma ina da yaƙinin na fi ki son sa.
Kai, ƙarya kike Laila. Haihuwa wasa ce? Haihuwa ba wasa ba ce.
Ya Munira, na ga kamar kina so ki faɗa min cewa Mujahid ba jini na ba ne. Kada fa ki manta. Mujahid ɗan ɗan uwana ne, ɗan wana ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da mahaifinsa. Idan kina takaman ke kika haife shi, to akwai jini na a jikin Mujahid. Sannan ya Nafi'u, Makwanci ɗaya muka kwanta da shi, kada ki manta, kuma nono ɗaya muka sha da shi.
Duk da haka, matsayin ba ɗaya ba ne. Uwa ba a misalta ta da komai, Laila.
Anti Munira, idan har kika ga Mujahid bai aure Asiya ba, to wallahi shine ya ce baya son ta, ba zai aure ta ba, kuma na tabbatar da cewa lalle a cikin zuciyarsa da gaske ne baya son ta.
Laila, idan haddan ƙodar da ibaki ne kike son ki saka masa, to ya baki ƙodar nan fi sabilillahi, ba sai kin saka masa da yake ba wallahi.
Kar ki gaya min maganan banza, Munirat. Ta hanyar da zaki biyo kenan, to bari ki ji, ni ma ina da iko da shi. Kuma duk hanyar da zaki bi ki raba ni da Mujahid, wallahi ba za ki yi nasara ba. Baƙin cikin ki ɗaya, ina rayuwa da ƙodar ɗanki ko? To ki sani da jinin ɗan uwana a ƙodarsa, ba wai da ƙwan halittanki kaɗai aka halicce shi ba.
Ko yanzu kin sha bakar magana, kuma wallahi ba zan bar ki ba.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba. Muna bada maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, bugun zuciya, ciwon jijiyoyi, yawan kasala. Matsalar sikila, yaro ko babba, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka da yardan Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, sanyi mai sa kaikayin gaba, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Muna ba da maganin iska da jinnu da sammu da sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya a nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babban reshinmu da ke jihar Borno, sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot, gefen gidan Buhari, kusa da kamfanin MTN, cikin Royal Plaza. Ko za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko za ku iya tuntubar mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Domin samun kuɗaɗe da kaiwa ga nasararku a ɓangaren sadarwa, ku garzayo Data Station domin sari da sayan data a farashi mafi sauƙi. Data Station na aiki awa 24 domin karɓar ƙorafinku. Ga duk wanda ya gayyato 'yan uwa da abokan arziki, a yi amfani da username ɗinku a matsayin referral code a wajen yin rajista domin samun commission akan duk datar da suka saya ko suka sayar. Babu charges ga duk wanda zai yi amfani da manual funding. Maza ku sauke manhajar Data Station a Play Store ko App Store domin cin moriyar tsarukansu daban-daban.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a ciki ne? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir kori.
Dahir kori kuma?
Ƙwarai da gaske. Domin dahir kori shi ne sirrin girki na. Dahir kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da dahir kori.
Ni ma fa Dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba san kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko da ba santi ne ba, to dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ki amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Alhaji Kafra.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne, kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ofis. Sauri.
Me zai hana in buɗe maka hotspot?
A'a, kan in zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sadaso, data mafi sauƙi.
Bilal Sadaso? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Amma me yasa kamfanin Bilal Sadaso ta zarce dukkan sauran kamfanonin sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake ce ma stability, kamfanin Bilal Sadaso kamfani ne da yake sai da services ɗin shi ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba.
A manhajar Bilal Sarasau za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
Data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana.
A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sarasau kawai a cikin application ɗin Bilal Sarasau.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sarasau a Google Play Store ko App Store. Za ku ga mu muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Kaduna.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sarasau!
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wani.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
To ke za ki mata magana ta bani mukullin?
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a, Da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK Data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK Data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK Data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sannan kuma sai kuma batun ɗan uwansa ɗaya tak, wancan shashashan. Bai ma kamata na kira shi shashasha ba, ni ɗin ne, ku yi haƙuri, wani lokaci sai a hankali.
No, shashashan ne da gaske. Wallahi shashashan ne da gaske.
To gaskiya akwai alamu wannan ɗan uwan nasa ba ya zo ne saboda Allah da Annabi ba. In fact, ina tunanin ya zo ne kawai ya tsaya ya ga faɗuwar MD, domin yana ga shi kaɗai ne magajinsa. Wannan dalilin ya sa ya zo ya zauna tare da shi.
Ƙwarai kuwa zai iya aikata haka, domin kana ganin idanunsa da yanayinsa, ka san tabbas zai iya yi. Kuma ni ina ganin zai ma iya ganin bayan MD.
Gaskiya ne zai aikata. Amma yanzu menene abun yi? Ta yaya za mu shawo kan waɗannan matsaloli guda biyu?
To, wato ni a tunanina abin da ya kamata mu sa wa mu ba wa muhimmanci shine maganar auren MD. Kuma maganar gaskiya, Maryam tana da gaskiya. Tunda sun yanke cewa ba za su haihu tare ba, ya zama wajibi ya samu wata mace da za su iya haihuwa tare.
Kai, amma gaskiya Maryam ta yi a rayuwa. Ita da kanta ma take nema masa matar da zai aura.
Wallahi Rangila.
To, MD dai dagewa za mu yi mu taya shi da addu'a domin ya samu sauƙin damuwar abin da ke damunsa a cikin zuciyarsa. Shi kuma Ishak, mu dage wajen ganin mun sa masa ido.
Ƙwarai kuwa, lallai mu biyar ɗin nan idanu 10 kenan. Idan muka sa masa ido, insha Allah, in Allah ya yarda, Allah bai zai ba shi ikon yi masa wani abu ba.
Amin, amin.
Allah ya ba mu nasara.
Haka kawai momi ba za ta mai da zancen mu baya ba. Ki gaya min me yake faruwa da zancen auren mu.
Uncle Mujahid, baka ganin ina da patient ne a ciki? A gaban shi kake so mai magana?
Kaga da Allah ba mu waje da Allah za mu tattauna.
Ban gane ya baka waje ba. Uncle Mujahid, ya zaka kore shi, shi da ya zo guri na akan abin da ya ajiye ni anan? Ya fi ka haƙƙi da kuma lokaci na akan in ina office. Kai ka yi haƙuri, idan na koma gida ma yi magana.
Ba zan yi haƙuri ba. Wallahi ki rena ni. Ina faɗa, kina faɗa. Takamaki ina ci aiki ne. Ki sani ina da dama, ina da iko da zan hana ki wannan aikin.
Na ji, amma ka yi haƙuri idan na koma gida ma yi maganan nan.
A'a likita, ba damuwa, in dan minti 2 ne zan je in jira ku, kar ki ɓata masa rai ya hana ki aiki.
Yanzu me amfanin wannan? Me yasa zaka kore shi? Yanzu idan emergency ne ko wani abu ya faru da shi saboda wannan abin da ka zo kake yi a nan gurin kuma ban bashi kulawa ba, ai Allah sai ya
Shut up your mouth! Keep your mouth shut! Kina magana kamar wata kin fi kowa tsoron Allah. Asiya, ki faɗa min, ina so in sani menene yake faruwa da zancen auren mu. Ina so in sani.
Ni ma ban sani ba.
Ba ki sani ba.
Ban sani ba.
Yaron da nake ganin ku da shi shine ya hure miki kunne ko?
Ba shi bane.
Waye?
Babu.
Kar ki mai da ni wawa. Kar ki mai da ni ban san me nake ba. Ina yi miki magana kina mun magana anyhow.
Awal da ka ganni da shi ranar, babu wani abu tsakanina da shi. Waɗanda suka zo da maganar ma da ta tayarwa da Umma hankali na sallame su. Kuma ni ce na sanar da ita, ban ɓoye mata komai ba. So idan baka yaba min ba, bai kamata ka zo gurin aiki na ka zo ka ɗaga min hankali ka hana ni in yi abin da ya kamata in yi ba. Duk wanda ya zo zan ce ina da miji, lokacin auren mu yayi. What are you doing?
Da kika gaya musu me suka ce miki?
Fatan alkhairi suka yi mana suka tafi.
Me yasa lokacin baki kira ni kin gaya min ba?
Me yasa zan kira ka tunda dai ba laifi suka yi ba, rashin sani ne ya kawo su. Kuma baka da hujjar da zaka hana wasu su zo su ce suna sona ko kuma suna sona da aure, musamman waɗanda ba su san cewar an ina da beko da kai ba. Uncle Mujahid, tunda ni na amince zan aure ka, dan Allah ka bar ni da hankalina. Kar ka shiga min rayuwata, kar ka shiga rayuwata da patient ɗina. Ka zo nan gurin kana yi min hayaniya.
Ni ne nake miki hayaniya? Ni ne nake miki hayaniya? Asiya? Na san takamarki ba aikin ba ne? Yanzu ba.
Uncle Mujahid, so what?
Mai ke faruwa ne? Mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci?
Likita, ki haƙuri, kin san shi kowane mutum da fasalin yadda ake zama da shi, shi ma kansa karatu ne, ki haƙuri.
Yau baba ka ci gaba. Ka ce manjan da
Ki haƙuri.
Manjan da kake ci ne ba shi da kyau.
Eh, duka 'yan gidanmu sun sha magani su sun samu sauƙi, ni kaɗai ne har yanzu dai nake fama da ciwon cikin likita.
Ba damuwa.
Na mai ƙara baki haƙuri.
Labarina.
Ah my God. In dai babu wani abu, ina ga kawai ku je kawai sai gobe.
Ok sa, Allah kai mu.
Allah ta gajiya.
Amin amin. A tashi lafiya yaya. Allah ya sa.
Ina zuwa, ruwa zan ɗauka, ko kai ma aka mani.
Yaya dai?
Babu komai. Me yake dafa mana ne?
Nake dafawa kaina dai. Taliya ce da kifin gwangwani.
Wow. Masha Allah. Ai ko ina ga zan jira ni ma in ci saboda wallahi kamshin ya buge ni matuƙa.
Wa, to ai ba kai a ciki. Daga nawa ne sai na mai jidda mai wanke-wanke.
Ah, ke ba sai ya ƙwarke mara rabonki ba ko ban kai ba ne?
Gaskiya baka kai ba, ka haƙuri.
A haba kanwar mu.
Na miƙo maka ruwan ne?
Kina so da in fita kenan?
Eh gaskiya don ina fi samun sakewa in yi abin da nake.
Ah, to bari ba sai ɗan ɗauka da kaina.
Nan gaba sai dai ku dinga kirana da antinku. Daga kai har yaya Nuran gaba ɗaya sai kun dinga yi mun biyayya.
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, daga zuciyar yaro babba, babu inda bai samu guri ba. So taimake niki ban yarda, labarina dango na kin fi kuɗi tsada. Labari kin ga da shan da kika yi mini yayi huda. Labarina na rasina a gaban ki kamar wada. Labarina, labari.
Ok, amma tana ina ne yanzu? Saboda a wannan lokacin sanda muke poli na san daga Abuja take zuwa. Amma ta yi aure ne? Ok, da Allah ki ɗan yi min confirming number ta sai ki tura min. Na gode Hanifa.
Oh Allah, ke da waye haka?
Allah ya wata tsohuwar cosmetics ɗina ce.
To, in kuma baki da numban ta.
An kwana biyu fa.
Zumuncin ya yi ƙaranci to. Zumuncin ya yi kaɗan to.
An rabu ne. Ah, alaikum salam.
Ya mai nasarar san da zuwa.
Yawwa Karima. A'a. Ba duk wannan kwalliya ne haka?
Anti ya gajiyan aiki.
Lafiya lau Karima.
Amma na ce akwai wani abu da zan yi miki ne?
Na gode, kar ki damu.
Sai da safe.
To babu dai wata damuwa ko?
Karima fa tana da hankali.
Gaskiya dai ta ƙara hankali sosai.
Ina zuwa.
Ina zuwa haka?
Kar ka yi missing, ina da yawa mana. 2 to the 5 minutes ɗin da. Ba ni kwatancen gidan naku, ina so in kawo miki ziyara ne. Okay, to tura mini location ɗin. Na gode.
Da wane ne kike yi waya? Ba wai zargin ki nake ba. Kada ki je kina waya, kina magana da wasu mutane da za su iya cutar da ki. Don Allah a kowane hali kike kada ki ɓoye mun. Ki gaya min tsakaninki da Allah da su waye ne kike waya?
Sunanta Zaituna.
Wace ce ita?
Kamar yadda na gaya maka, cosmate ɗina ne da muka rabu da daɗewa. Muke magana da ita, wanda kuma ina roƙon Allah in har ba ta yi aure ba, kuma ka amince, ita ma ta amince, ina so ta zo a matsayin matarka ta biyu.
Ah, kayya. Menene yasa kike sauri? We don't have to worry. Abin nan kamata ya mu bi shi a hankali a hankali. Kada mu je garin sauri mu je mu kawo wacce za ta zo ta zama mana fitina a cikin gidan nan.
Ba fa sauri nake yi ba. Zaituna is 100%. Na tabbata duk irin macen da kake so, Zaituna ta dace, ta mafafi ne.
Kai da Allah bar wannan magana. Ta fiki? Ban san wacce ta fiki. Wacce ta fiki ba na son ta bar wannan magana dan Allah.
Sorry, amma dai tana da dukkan qualities ɗin da muke nema.
Kada mu yi gaggawa.
To, ka bani damar in je in ganta. Ko so ɗaya.
Ina jiran ki a ƙasa.
Ai ya Nura, bai kamata a ce ko da a ce neman aure na zo kawai a ganin na fara zuwa wajenta muna zance da ita ba. A ƙa'ida ma ya kamata sai an nemi izinin iyayenta ko kuma wasu magabatanta.
Ahab, kai in dai wannan ne matsala, ka je yau an baka izini.
To ya Rangila, ai da dai ka bari shi mai ba da izinin ya bayar da bakinsa ya fi.
Ah, to me kake nufi da haka? Karima fa ni ma kanwata ce. Yarinyar da aka haife ta a gabanmu.
Gaskiya ne.
Haka ne, amma ai Hausa sun ce kama da wane ba wane ba ko?
To shikenan, damtse ka bashi izini.
Alhaji Faruk.
Ya Nura.
Karima dai ko a gida ba ta da wanda ya kai ka. Kuma in ta samu irin ka ai ba ƙaramin dace ta yi ba. Saboda haka ina ma fatan alkhairi.
You see? Ka ci abin da ya kamata.
Godiya nake ya Nura.
Kuma in Allah ya yarda a daren nan zan kira Umma da Abba, su ma zan sanar da su. Allah ya daidaita tsakaninku, Allah ya haɗa kanku ya sa albarka.
Amma kuma mai nasara ya kamata a samu.
A'a. To ai ko ciyaman na samu cewa zai in samu ɗan uwanta na jini yaron gila ko?
To shi kansa damtsen zai ja da maganar mai nasara ne?
Wane ne?
Ya Nura, na gode, Allah bar zumunci.
A'a, babu damuwa.
Na gode ran.
Rangila kake so ka ce? Ai ko ba komai zaka goye yayan a gaba saboda ni ma kanwata ce ko ba ta jini ba.
To ai haƙuri, ina godiya ya Zubairu.
Allah taimaki ya Zubairu.
Na gode.
Ya dai kamata ka dinga ɗan ɗora girmamawa an kai ma a gaba.
Allah taimaki ya Zubairu. Tuba yake.
Scene 28, master shot, take 1.
Action. Me yasa kuke so ku dinga ɗaga min hankali ne? Kuna yaye da ƙani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Lasiyo, ba haka ya kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darakta. Gaskiya ba zan iya ba, a nema wani.
Za ka iya ba?
Me yake damun ka ne Laziyo? Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba. Saboda me? Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana.
Har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakaninku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV,
Istiminai da kuma ulcer.
Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi. Malam, ina ruwanka? Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant muna nan a ƙofar ruwa filin Ɗantata Kano.
A'a, guys, ya ne, wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu?
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai kafa.
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station. Zo nuna maka yanzu, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station ɗin yanzu kai registering akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tuƙe.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice, duk mai biɗar magani.
Ni nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shi ne ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai barin mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na ake.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Dan Allah, wani irin tare ne ka sa shekaran jiya? Ka san tun ranar da muka haɗu da kai ƙamshin taron bai bar jikin tufafin da na sanya ba.
Turaren mai giwa kenan, ba sai ka fesa ba, kai dai ka raɓu wanda ya fesa, ƙanshin kawai ya wadace ku.
To, a ina za mu samu turaren mai giwa? Saboda ba zai yiwu duk lokacin da nake buƙatar ƙamshi sai na neme ka ba.
Za ka iya samun turaren mai giwa a gun masu sari ko kuma a kasuwanninmu manya-manya kamar su Kantin Kwari, Sabon Gari, Ƙofar Wambai da dai sauransu.
Gaskiya ne, ƙamshin turaren mai giwa duniyar ƙamshi ne.
Sai dai a kula, akwai masu yin jabin turaren. Ka tabbatar ka sayi turaren mai giwa mai ɗauke da tambarin hoton giwa.
Kwarai kuwa, ku kula da masu yin jabinsa. Ga masu yin sari, za ku iya gane Mai Giwa perfume tun daga ledarsa. Akwai sunan Mai Giwa a jikin shi sannan da tambarin hoton giwa a jikinsa. Ga masu siyan ɗaiɗai, ku kula da tambarinmu na giwa a jikin Mai Giwa perfume. Idan har ba hoton giwa a jikin shi, to ba namu ba ne, ba original ba ne. Akwai lovely, akwai kuma soft, ga Arabian oud, ga Zamzam, ga kuma Daniel. Siyan nagari, mai da kuɗi gida.
Turaren mai giwa duniya ne.
Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka da zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Dan Allah diya, ka bani dama in je in yi wa Zaituna magana.
Ina na ce miki mu haƙura da gaggawan nan. Bai kamata mu yi gaggawa akan maganar auren nan ba tukuna.
Ko dai ba ta yi maka ba ne?
A sifa wai? Ai ke ma kin san wannan bai dame ni ba. Na ma yi mamaki da kika bani hotunan ta nake gani.
Wallahi diya, Zaituna tana da hankali. Kuma na tabbata da cewa za ka ji daɗin zama da ita. Ka bani dama in je in mata magana. In fact, kalli fa Facebook post ɗinta duk na addini ne.
Yawan posting ɗin da take na addini, wannan ba zai zama abin da zai zama mun hujja ba.
Zaituna tana da halaye mai kyau. Mun zauna shekara 3 da ita a poli, na san ta sosai wallahi diya. Za ta dace da kai.
Yanzu wai saboda na ƙi amincewa ne na ga kamar ranki ya ɓaci?
Ni ban ma san raina ya ɓaci ba.
To ki je, in dai hakan zai faranta miki rai.
Kai ma idan zai faranta maka ba?
Ni raina bai ɓaci ba, kuma ina godiya da yanayin yadda kike nuna kulawa a gare ni. Ko dai mu je in raka ki?
A'a, bari dai in je in fara yi mata magana tukuna ko?
To shi kenan, waye zai kai ki?
Duk wanda ka wakilta min, Faruk, Lawal ko Awwal. Do ma sanda nake zuwa ofis ɗinka na ga Rangila da Nura a waje.
To ba damuwa, mu je in raka ki.
Ke? Kin san ake gaya ma wannan maganar kuwa? To ni yayan mai nan kamfanin ne.
Ban damu da na san ko kai waye ba domin umarni aka bani.
Ko sai Allah.
To faɗa masa, gashi na ya fito, faɗa masa a gabana. Dan Allah mai nasara, ka ɗauke ni ka zaga da ni cikin kamfanin na gaba ɗaya kowa ya sani. Bai kamata in dinga zuwa wurin kamfanin ƙanina ana wulaƙanta ni ana raina ni ba, ba daidai ba ne wannan, ya kamata kowa ya sani.
Kar ka damu Ishaq. Insha Allah za a zaga da kai, kowa zai san ka.
Sani ya isa.
Eh Maryam, ina gajiya. Maryam mutum ne kirki.
Duk lokacin da ya zo, ki ƙyale shi shiga brother na ne.
Okay sir.
Kin ji ko baki ji ba? Ai mai nasara, dole ni ma a samu min aiki a kamfanin nan, ni ma in tsaya da ƙafafuna in dinga zuwa wurin aiki, ko ya ka gani?
Ishaq, banda kai wani aiki za ka yi ne yanzu? Kada ka manta fa ko lokacin da ka fice daga gida ka shiga yawon duniya, ko secondary baka gama ba.
To amma in banda abin ka yanzu kai zaka ce min duk ma'aikatan da ke kamfanin nan kowa ne yayi karatu? Sai dai in ba za a bani aikin ba ne ko na a gaya min, amma dai
Haba, ko kaɗan ba haka ba ne.
To
Kawai dai da tunanina a yi maka gata ne, a yi maka abin da ya dace, a sama maka mata, a providing maka gida da komai da komai na rayuwa, ka samu nutsuwa sosai. Ha.
Haba, sai ka ce wani banza. Ai ko kai kanka sai ka gaji ma da ni. Sannan mutanen gari dariya za su dinga min ai. Ai ka bani aiki in tsaya da ƙafafuna yafi. In ma wani taimako ne kake so ka mun menene wannan ni da kai ne ma sa labule akan wannan, amma dai magana aiki shi ya kamata a tsaya a kai ai.
To ina zuwa, bari in kira manaja mu je ko akwai wani vacant position sai a baka.
A bani vacant ɗin ma ni ya mun, a bani vacant ɗin ni ya mun daidai, a ɗauke ni a vacant ɗin ni ya mun.
Vacant?
Ai mana.
Warai. Same ni da Allah office yanzu nan. Eh, zo da Allah.
Ya ba ɗan wani shayi ne, ɗan wani abin sa a baki?
Akwai duk abin da kake so a nan.
An san mun ɗan zauna a wurin mun so muna yi muna ɗan tattaɓa wasu abubuwa, in ka zauna ɗin nan kai shiru.
Half ɗin nan kaman fa mun iso fa.
Ina ganin kamar can ne gidan.
Ok, to zan jira ki a waje ne?
In jira ni, ba zan daɗe ba.
Ok.
Karima, kin san wajen zaɓen abokin zama na aure ba mutum kaɗai ake duba ba, har da iyaye da kuma dangi.
Sannan kuma wallahi Karima, iyayenki sun samu shaida mai kyau ga karamci da mutunci da kuma kyautatawa baƙi. Ki duba irin karamcin da suka yi wa mai gidanmu, ba kyama ba.
Yaya Faruk.
Karima.
Ka yi haƙuri. Amma gaskiya ni na daɗe da sallama wa wani zuciyata. Na haka ka zo ka ɓata lokacinka, ka ɓata kalmominka.
Haba Karima, ko dai ni ɗin ne ba kya so?
Eh, son ma babu shi gaskiya. Kawai dai sahun giwa ne ya taka na raƙumi.
Sawun giwa take na raƙumi, Karima? Ban fahimce ki ba.
Eh, ba sai ka fahimta ba. Kawai abin da nake so ka sani shine ni ina da wanda nake so, kuma insha Allahu shi zan aura. Sai kawai ka yi haƙuri ka nemi wata.
Karima. Ba sai na fahimta ba. To ni ko bakin jini nake da shi ne kam. To yanzu ita wannan azar ce ba ta so na? Ina san ta lelin namiji.
A yallaɓai, sai dai wajen Bulama wanda ya ritaya kwanan nan.
Ok, yawwa, yayi. Position ɗin na kula da masu share-share ne da kuma goge-goge.
Ina blood brother ɗin naka, ni za ka ba aikin shara da goge-goge?
A'a, ba fa cewa aka yi kai ne mai sharan ba. Kai ne mai kula da sashin masu shara.
Kana ji, Ishaq, na san fa me nake yi. Position ɗin yana da kyau. Aƙalla akwai ma'aikata a ƙarƙashin shi sun kai 30 da wani abu. Sannan da albashinsu da kuɗaɗen kayayyaki da komai da komai yana ofis ɗin ne, da kula da interior da exterior decoration na offices da kuma premises na company. Aiki ne mai kyau, aiki ne sosai a gurin.
Ina da bajaj na wani kai na go? Akwai office?
Akwai.
Masinja fa?
Duka akwai.
Inda akwai na zan zauna a office zai ko?
Sosai ma kuwa.
To shikenan, an gama.
Manaja.
An ka daɗe.
Za a rubuta mishi appointment letter. So idan ya replying ɗinmu da letter of acceptance, sai a haɗa shi da ma'aikatan da suke ƙarƙashin shi gaba ɗayansu a gabatar da shi, sai a samu kuma senior staff daga ciki, sai a haɗa su da shi ya nuna mishi yadda ayyukan suke.
To insha Allah za a yi haka, ranka daɗe.
Wallahi zuciyata bata isa ta yi tunanin wannan al'amarin da kika bujiro min da shi ba. Ko a mafarki ban yi tunanin hakan ba, Maryam.
Bai kamata ki yi mamaki ba. Dalilin zuwa na gare ki shine abin da ya kamata ki dinga tunani.
To ai dalilin ma abin mamaki ne.
Zaituna, ina son mijina. Ina son zama da mijina. Ina son in gan shi cikin 'ya'ya da jikoki. Ina son kuma ya dawo da farin cikin da ya rasa a baya. Idan ni na ce zan haihu, 'ya'yan nan ba za su zo da lafiya ba. Kin ga gurin nemo kiba, mun samu rama. Kuma daga ni har shi ba za mu samu natsuwar haka ba.
Cabɗa, ai kuwa mata da yawa sai dai su rayu su mutu da mijin bayuwa akan su bari ya shigo musu da wata.
Zaituna, kin san da cewa na bambanta da sauran mata da yawa. Na faɗa miki, na fi son mijina fiye da ni kaina. Don haka yardar ki na zo nema. Amma in har wani bai raga mu ba.
Har yanzu ban samu zaɓi na ba.
Na san da cewa ba za ki samu ba don wannan zaɓin naki ya fita daban. Amma mijina yana da duk irin halayen da kike nema. Na san za ki ji daɗin shi.
Na fa ji labarin duk abin da ya faru a auren ku. Safina ta faɗa min komai.
Na san dama za ki samu labari. Amma daga ni sai shine za mu gaya miki ainihin labarin da ya kamata ki ji. Ah, Zaituna.
Na'am.
Kin san halina, na san halinki, haka ne?
Haka ne.
Kin san da cewa ba zan cutar da ke ba kamar yadda na yadda ke ma ba za ki cutar da ni ba.
Haka ne.
Saboda haka ina so ki yarda da ni, ki auri mijina. Wallahi ba za ki taɓa da na sani ba.
Ki yi haƙuri, Maryam.
Na san ko maciji kika bani na karɓa ba zai sare ni ba. Ni damuwata mijinki ya zo da kanshi ya ganni ya ce yana so na.
Haka kike so? Zai zo, kuma na tabbatar da cewa za ki so shi.
Ni damuwata duk ba wannan ba. Mijinki ya so ni, ni a gurina duk wannan mai sauƙi ne. Na tabbatar duk abin da kika zauna da shi, to ni ma ba ni da shakku a kansa.
To wai ni waye wanda take tare da shi? Kuma babu wanda ya zo ya tattabi mahaifinmu a kanta, domin na tabbata inda wanda ya zo ya magana a wurinta mahaifinmu zai sanar da ni.
Haba damtse, Karima fa ka riga ka sani, jan aji ne kawai, ka san da tana da yarinta da jiji da kai.
Haka ne kuma ƙuruciya tana damunta da shiririta, wannan gaskiya ne.
Kunga, yarinya fa bata da hankalinta. Kaga Faruk, ai tsayawa za ka ci gaba da rarrashinta, ka kuma haɗa da isani. Ka san fa matan yanzu dole sai da isani. Wataƙila a hankali sai ga ita ma ta fara son ka.
Lawan, cewa ta yi ita fa babu sona a cikin ranta. Sannan ta ƙara cewa sawun giwa ya take na raƙumi. Kaga shi wanda take so shi sawun shi na giwa ne, wato ni kuma na raƙumi ne kenan. Abin da ta ce min kenan ba. Ani da Allah.
Wato ya fi ka kuɗi kenan. Karima fa akwai son duniya da shiririta.
Haba, haba Rangila, da an fa kun saba wannan 'yar wasan da ita, wannan aikin mutunci ne. Ka bi dai bar ta dai da shiriritar.
To ai bata ɗauki halin yayinta ba ne.
To, ai dama Allah ko da yi yatsun hannayen mu ma ba ɗaya ba ne. Malam Faruk, zan baka shawara. Ka bi hanya ko kuma in ce shawarar da abokinka Lawan ya gaya ma. Ka ci gaba da zuwa wajenta kana mata ɗan kusantar ta kuna magana, na tabbata za ku iya fahimtar juna.
To yaya Nura, insha Allah zan ci gaba. Saboda ni dai Allah ya sani gaskiya ina son Karima. Wallahi Allah.
To ni kuma na yi maka alkawari, muddin kuka fahimci juna da Karima, na baka ita duniya da lahira.
Alhamdulillah. Godiya nake ya Nura.
Ah, ba, ai babu damuwa.
Haba zumunci.
Kai, so masifa.
Malam, lafiya tunanin me kake yi?
Yanzu dai ni yadda muke nema. Ita Zaituna ta ce ba ta da matsala in har kai kana son ta.
Ai kin ji inda matsalar take. Ta ya za a yi a ce tashi guda, tashi guda zuciyarka ta amince da soyayyar wata? Kin san yadda so yake a hankali da sannu yake samun guri ya zauna. Kuma son mutum biyu ya riga ya mamaye ta. Zai yi wuya wata ta samu shiga. A baya na so Zainab so na haƙiƙa kafin Allah ya mata rasuwa. Daga lokacin da ta rasu ban sake tunanin cewa zuciyata za ta amince ta so wata ba sai da Allah ya haɗa ni da ke. A yanzu duk macen da kika ga na aura to gaskiya zai yi wuya in so wata irin son da nake miki a yanzu.
To ni dai ka yi haƙuri mu je ka ga Zaituna.
Karima,
Abinci ne na dafa shine na kawo, ko za ku taɓa.
To babu dama za mu taɓa, amma yanzu muna wata magana ne mai muhimmanci.
Hafsa, na'am. Kin ga dai an gyara ɗakin nan ko? Bari na je gurin Hajiya na karɓo Swiss Flower Air Freshener fesa a ɗakin don ya ƙamshi. Ok to.
Yaya zan iya gane? Yaya zan iya gane ne?
Waye? Me za a gane kuma?
Babu.
Kamar ya zaki ce babu, dan Allah ki faɗa.
Na ce miki babu mana'a, dole ne?
Au, to Allah ya baki haƙuri, ƙanwar mai gida.
Hani mana. Hani. Ka yarda da ni mana. Ba zan taɓa zaɓa maka abin da bai dace da kai ba.
Amma me yasa kike son zubar da hawayenki saboda ki sa zuciyata ta karaya? In aikata abin da bana son aikata.
Wallahi hawaye na har zuciyata. Ka dai daure ka karɓi zaɓi na, please.
Shikenan. Za mu je gidan su Zaituna.
Gobe?
Duk lokacin da kike so.
Thank you. Insha Allah Zaituna za ta kasance alkhairi.
Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani A wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a ɓangare masu wasa da al'aura don biyawa kai buƙatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A ɓangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta, wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro, duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammo da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku ya samu mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Roundabout cikin gidan mai tafi da Bafari a saman Bene opposite Bolor Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a faɗin duniya. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku insha Allah.
Jihar Kano ta Abba Kabir ce, municipal ta Bashir sanata ce.
Garin Kano na Abba Kabir ne domin yana da kyawun niyya.
Municipal ta Bashir sanata ce.
Ya zo da ayyukan alkhairi, dace yayyo da kyan tarbiyya.
Municipal ta Bashir sanata ce.
Abba Kabir kayo aikinka, ƙyale mahassada da hamayya.
Municipal ta Bashir sanata ce.
Allahu ya riga ya baka, duk 'yan Kano su zamto naka. Kai dai kawai kayo adalci, aikin ka kai abin da ya dace.
Jihar Kano ta Abba Kabir ce, municipal ta Bashir sanata ce.
Municipal ta Bashir sanata ce, a kafkanan mu yana da masoya.
Municipal ta Bashir sanata ce.
Matashi ne dan birni, yana da alkhairi da biyayya.
Municipal ta Bashir sanata ce.
Akwai shi kyautar ban mamaki, shi ne ya sa shi yawa wurgayya.
Municipal ta Bashir sanata ce.
Municipal shi yake da
Wannan sako ne daga dandazon matasan karamar hukumar birni masu fatan ganin Bashir Sanata ya zama shugaban karamar hukumar birni da kewaye.